Menene bayani akan mafarkin amarya a cikin bacci? Menene bayani akan mafarkin amarya amma kuma ba a ganta tare da ango ba? Menene ma'anar ki mafarkin ko ƙawarki tayi mafarki ta ganki a matsayin amarya? Menene ma'anar mafarkin wato taron bikin angwanci? Menene ma'anar mafarkin amarya da irin kayan nan da suke sawa na amarci, wannan doguwar rigar nan? Menene ma'anar mafarkin halartar biki a bacci, angwanci kenan ko amarci? Menene ma'anar mafarkin angwanci ko amarci ga mace wadda bata da aure? Meye ma'anarsa ga mace mai aure? Kuma menene ma'anarsa ga mace wadda take da ciki? Kina da aure ki mafarkin amarci, kina da ciki ki mafarkin amarci, ko kuma an sake ki ki mafarkin amarci. To a wannan bidiyon da za a sami takaitattun bayanai kan waɗannan mafarkai insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ibnu Sirin ya ce mafarkin amarya, kai mafarki da ita ko ki mafarki da ita, wannan yana nuni a bisa alkhairi, yana nuni a bisa albarka, yana nuni a bisa farin ciki. Kai da yawa ma yakan yi nuni a bisa duniya wadda take samun duniya ne. Eh, samun duniya da yalwar rayuwa. Eh, abin da ba a so amaryar ka a ganta ba tare da ado ba. Wannan ba a son haka. Sannan kada a ganta a cikin sifa wadda take mummuna. Wannan ba a son haka, yana nuni kana mu'amala da mutanen banza ko kina mu'amala da mutanen banza. Amma dan an ganta tana yin kuka, wannan normal ne, yayewar baƙin ciki ne da gushewar damuwa. Kuka kenan. Amma kuma ganinta cikin ɓacin rai ba tare da kuka ba, to wannan shi ma ba a so. Amma idan aka ganta cikin farin ciki da murna, to wannan yana nuni a bisa cimma burika da abubuwa da mutum ya daɗe yana so ya cin musu, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai cin musu. Mafarkin amarya ba tare da wato ango ba, to shi ma wannan ba a so. Shi ma ba a son a ga amarya ba tare da ango ba. Shi ma wannan mutum sai ya yi addu'a. Ba a son wannan mafarki sam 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 sam. Ana neman mutum ya tashi da addu'a da dafa'i a wannan a lokaci. Sai ki ce ƙawata ta yi mafarki da ni a matsayin amarya. To wannan ƙawa taki ana ba ta labari, ana nuna mata a mafarkin nan za ta samu labarai masu sa ta farin ciki a kusa. Eh, za ta samu labarai masu farin ciki a kusa. Idan kuma ƙawarki ta yi mafarkin ki kin saka irin uniform na aure ɗin nan, wannan rigar ta aure, to in ba ta da aure ita ce za ta yi auren. Eh, ana ba ta labari za ta yi aure. Idan kuma ba ta da lafiya za ta sami waraka ne. Eh, za ta sami waraka. Idan ƙawarki ta yi mafarkin ki a matsayin amarya a cikin sufa kyakkyawa, to za ta samu arziki cikakke da alkhairi mai yawa. Amma ba a so ta ganki a cikin sifa mummuna, ba a son haka. Sannan taron angwanci, taron amarci, wannan shi ma ba kasafai ake son sa ba, a kowane irin yanayi ake son sa ba. Eh, amma dai a ci wannan taron an fi so a gan ku a taron motoci haka an tafi wannan. To wannan shine yake nuna wato lamarin kai mai mafarki zai sauƙi bayan fama da shan wahala. Eh, saboda haka idan aka yi mafarkin amarya ta sanya wannan rigar da Larabci suke ce mata alfustan, wato wannan rigar farar nan dai da ake sa ta mai bala, mai zubuwa a ƙasan nan irin ta turawan nan, to wannan yana nuni Ke da kika yi mafarkin aure ne yana kusa. In baki da saurayi, to zaki sami saurayi mai son ki a kusa. Kuma yakan yi nuni a tsaftar zuciyar mai wadda ta yi mafarkin. Ala ayyi halin dai, alkhairi ne. Abinda ba a so a shi ka a gan shi yayi datti. To in yayi datti, wannan yana nuni kina da mummunar ɗabi'a ko kuma baki da mu'amala da mutane mai kyau. To wannan ƙawarki ce ta mafarki da ke amarya, bayanin duk akan ta yake, ba akan ki da aka ganki amaryar ba. To ke kuma sai kika yi mafarki ke ce amaryar, amma kuma babu wannan riga ta amarci. Saboda haka wannan shi ma ba a san shi. Ko ki mafarki ga ki amarya, amma kuma shashin tsiraici ya bayyana a tattare da ke, to shi ma wannan ba a so. Eh, shi ma wannan ba a son wannan mafarki. An fi so a ganki da cika ta kamala kuma kina cikin murna da farin ciki. To wannan bushara ce mai kyau da alkhairi. Halartar biki, wannan yana nuni a bisa alkhairi da farin ciki da zai game ka a cikin rayuwarka. Eh, halartar biki kenan, ko zai game ki a cikin rayuwarki ke mace. Wadda ba ta da aure, budurwa kenan, idan ta yi mafarkin angwanci, to wannan yana nuni za ki samu aiki ko za ki shiga cikin wani sabon project. Eh, ko za ki shiga cikin sabon project. Ko kuma idan kin ga ke ce amaryar, gashi kin saka wannan alfustanul abyad ɗin, wannan rigar, to yana nuni a bisa cewa za ki yi aure a kusa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To abun mamaki shine mai angon, mai aure mace ta ga ta yi mafarki ga ta a matsayin amarya, to wannan yana nuni za ta samu juna biyu ne a kusa bayan tsawon jira. Ana mata bishara da samun juna biyu insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ko kuma mijinta zai tabbatar da wata riba babba wadda za su samu alkhairi da dukiyoyi masu yawa. Ita kuma mai ciki in ta yi mafarki ga ta a matsayin amarya, to wannan yana nuni za ta haihu cikin sauƙi, cikin tausasawa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ita kuma wadda aka sake ta, in ta yi mafarki ga ta a matsayin amarya, to wannan yana nuni za ta samu arziki, za ta sami dukiya mai yawa da yawa ma. Yakan yi nuni a cewa za ta koma gidan aure ko kuma za ta sake yin wani auren. Allah ya datar da mu. Wassalam.